Assalamu alaikum jama'a, barkanku da zuwa channel ɗin mai suna Age of Global TV. A yau a cikin wannan bidiyon zan nuna muku ne wani trick, ko in ce wani dabara wanda wayansu mutane da yawa suna da waya amma kuma ba su amfani da shi. Kuma wannan abin da kuke gani, wannan application da kuke gani, yana zuwa kowane cikin wani waya, ana ce da suna Notebook. So yau zan muku bayani akan amfani da wani application ne yake da shi. Wani lokaci za ka kalla ko irin kai ɗan kasuwa ne, to akwai wasu abubuwa da wasu budget da kake rubutawa a cikin takarda kana ajiyewa. So amma wani lokacin zai iya zuwa ya ɓata ko kuma wani abu da ya ba fata aiki ba. So amma wannan application ya zo da abubuwa da yawa da ya kamata ka sani. Ko da wani lokacin ka ajiye wannan abun naka, in ce wasu bayanan ka a cikin wannan takardan, kamata yi ka zo ka samu cikin waya ma ka rubuta, saboda cikin waya nake tunanin ya fi sauƙi, saboda ko lokacin da kake lokacin da ko kana ina ne wayanka, na san dai kowa dai zai tafi ko ina dai wayansa yana tare da shi. So ko da kana so ka duba abun ne, za ka iya shiga ta cikin notebook nan ka duba. Sai yanzu wanda ba su da wani application a wayansu, yanzu za mu je Play Store mu nuna muku yanzu za ku ɗauki wannan application ɗin kamar haka. To kamar yanzu za mu zo cikin Play Store, sai mu zo wannan searching icon ɗin nan, sai mu rubuta notebook wanda kuke gani, notebook kamar haka, sai mu danna searching. So kamar yadda kuke gani, akwai notebook da yawa, su notepad gaba ɗaya suna da yawa, har su wanda suke kamar foolscap ma, normal book hakan nan, ga sunan gaba ɗaya a nan wajen. Zaka iya download har babu a wayanka. So suna nan kala kala da yawa, sai wanda ka zaɓa zaka sauke. Ina tunanin har akwai na voice ma wanda zaka yi magana ya ma note. So kamar yadda kuke gani, wannan shine application da yake bari gwada shiga gwada nuna muku wasu 'yan dabaru da za ku rubuta. Kamar yadda kuke gani, wannan dis wani links ina da wasu abubuwa na ina da su a cikin takarda a ajiya, amma kuma saboda bana yawan yawo da takardan, waya na kullum yana tare da ni, amma na yana su na ajiye su saboda ina yawan amfani da su. Kamar yadda kuke gani, zaka zo nan kai clicking wannan plus ɗin. Ba san dai wanda zaka download ɗin ko yaya yake ba, amma ni nawa haka yake. Zaka zo nan wajen, duk zaka yi ɗin da kake so, kamar irin kana so ka ajiye ko wani abu ne, ko na budget ɗinka da kake so, ko akwai abin da kuka alƙawari da wani, ko wani, ko kuma wani da kuɗi da kan ci irin wani bashi ko adashi hakan nan, za ku rubuta a cikin waya ma za ku iya rubuta. So kamar yadda kuke gani, in ka gama rubuta, akwai sajin, akwai na save a nan wajen, za ka iya zuwa kai saving. So kamar yadda kuke gani, gashi yanzu note ina ya saving a nan wajen. To jama'a, wannan shine dai yadda za ka yi ka ajiye note ɗinka save ba tare da sai ka je kana rubuta a cikin takarda ba. Rubuta a takarda ma yana da amfani, amma saboda yawanci ba ma yawan yawo da takarda, ko saboda takarda yana iya jiƙewa ko wani abu, yawanci wayan mu yana kusa da mu, shine na mana bidiyo na akan yanzu za ka yi ka save note naka a cikin wayanka. Kuma wani application ne yawanci kowa na da shi, amma yawanci kowa ba yawan amfani da shi ne, shi sa ne bidiyo a kai. So jama'a, kamar yadda kuke gani, wannan dai shine magana akan yadda za ka yi ka yi saving na note naka. To jama'a, a nan muka kawo ƙarshen bidiyo. Idan har kuma kai sabo na cikin wannan channel ɗin, ka taimaka danna mana subscribe, ka kuma danna ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora bidiyo. Idan kuma bidiyon ya burge ka, za ka iya taimaka danna mana alamar like, domin haka yana taimakon mu, yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. So jama'a, nan muka kawo ƙarshen bidiyon. Jama'a, assalamu alaikum.